Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. To yau Allah ya kawo mu ranar Laraba, ɗaya daga cikin ranakun darussanmu, kuma darussan yau na littattafai ne da muke bi kaɗan kaɗan kaɗan. To yau fannin da za mu yi shi ne usulul fiqhi, wato an ce fiƙihu. Wani in ka samu jahili sai ce, mu muna maka taɗin Alƙur'ani, muna maka taɗin hadisi, kana mana taɗin fiƙihu. Da jin wannan kasan da ka yake bugawa ba da wata masaniya addini yadda ya kamata, ko kuma an saito shi ne ya yi ta'adi. Allah ya mana tsari. To usulul fiqhi, tushen fiqhu ɗin nan menene? To wannan littafin akai ne mun yi karatu da ku har mun kawo kan wato shafi na 9 ne ko? Kuma mun zo gurin da za a tashi akan inda ya ce alhakim, mai hukumci. Ba da an arabna ma'anar hukmi, bayan mun san meye ma'anar hukumci a darussanmu da suka gabata, an gaya mana ma'anar hukumci a lugar Larabci, an gaya mana ma'anar hukumci a shari'ar Musulunci, aka sanar da mu kaza ne, kaza ne, kaza ne, inda muke ce an yi mana ta'arifi. To tunda an ce alhukmu hukunci, to yau kuma za mu zo kan maganar alhakimu, mai hukunci. Shi ya ce ba da an aramna ma'anar hukmi, bayan mun san ma'anar hukunci fil lugha, a lugan nan ta Larabci, wasilah, mun san ma'anar hukunci a zaurancen maluma masana wato ilimin fiƙihu. In sun ce fiƙihu, to me suke nufi? Yajdiru bina, to yanzu kuma ya dace da mu albahathu, bincike, anil hakimi, akan mai hukunci. Mun san hukunci, to waye mai hukunci? Li'anna al-hukma, don tabbas shi hukunci, labudda lahu min hakimin, ba makawa ne a samu mai hukuncin. In ce hukunci, to waye mai hukuncin? To kaga fal hakimu huwa Allahu ta'ala, mai hukunci shine Allah maɗaukakin sarki. Li'annahu khalaqal ƙauna biman fiha min insin wa jinnin li'ibadati. To shi Allah maɗaukakin sarkin da yake shine mai hukunci, li'annahu, domin tabbas shi Allah maɗaukakin sarki, khalaqal ƙauna, shi ya halicci kasantattu duka, biman fiha, tare da abin da yake cikin kasantattu ɗin duka. Kana, ya kasance, yakunu, yana kasancewa, kun, kasance. To kaga innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin halittar Ubangiji da yadda yake baiwa talikai keɓantuwa da kaza da kaza nasu, shine yake yi duka. Kuma al'amarin Ubangiji baya abin da baya da nufin yi. Duk abin da kaga a Cikin kasantattu sai da Allah ya nufi ya yi, ba abin da ya faɗo cikin kasantattu kwaram ba zato ba ne. Saboda haka innama amruhu, ya iyaka al'amarin Ubangiji na halitta da keɓe halitta da abin da ya so ya keɓe ta da shi, idza arada shay'an, in Allah ya yi nufin halitta wata halitta ko ya yi nufin baiwa wata halitta wani abin da ya keɓance shi da shi, to ba fa maganar ya je ya shawara da wani ko ya nemo sinadari ko ya kaza. A'a, Allah ya fi gaban haka. An ya ƙula lahu, sai Ubangiji ya ce da wannan abun ko da wannan keɓancewar da zai wa taliki, kun, kasance abu kaza, ko na keɓance ka da abu kaza, fayakun, sai taliki kawai ta kasancewa yadda Allah ɗin yake so. To kaga mun san Allah ne ya halitta alkaunu, kasantattu duka, dan daga kun fayakun aka samu alkaunu, kasantattu ko? To yanzu tunda muna magana ne akan alhukumu, gashi ya gaya mana ba'da an arabna ma'anar hukumi, bayan mun san ma'anar hukunci fil lugha wal istilahi, a lugar Larabci da zaurancen masana ilimin shari'a na fiqh, ya jidiru binal bahathu, ya dace da mu mu yi bincike anil hakimi, a game da mai hukunci ɗin, li'annal hukuma, domin shi hukunci labudda lahu min hakimin, ba makawa dole sai an samu waye hakimin, waye hukuncin. Fal hakimu huwa Allah ta'ala, saboda haka mai hukunci shine Allah madaukakin sarki, li'annahu khalaqal ƙauna, da shi halitta kasantattu, biman fihi, da abin da yake cikin dukkan kasantaccen abu, min insin, daga mutane, wa jinnin, da aljani, mala'ika, sama, ƙasa, duk li ibadatihi. Wato Allah ya halitta wayannan kasantattu ne dan bautarsa shi kadai. To kaga ba dama mu ce to muna magana akan usulul fiqh, muna magana akan fiqhu, asalin fiqhu da fiqhu, a ba da ka ba ne. Ayar Allah ce ta nuna mana. Yanzu jawaban nan da ya gabata a wannan littafi, sai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba ban halicci jinsin aljani wal insa da jinsin mutum dan komai ba, da wayannan talikai da sauran duka, illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da ibada. To wannan yana nan wato a suratu Zariyat aya ta 56 a littafin Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wanda barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa, saukarwa ce ta wahayi daga Allah da ta taho min hakimin, daga Allah gwani, hamid, godadde. Ba Allah yana nan yana jiran talikai sai sun gode mar ya godu ba. Dama kowane taliki Ubangijinmu Allah ne ya yi mu da can ba mu ba dalilin mu, kuma mun tarar da Ubangijinmu Allah godadde a gode, kuma in muka taɓuka aikin da ya ce mu yi, sai ya nuna ya gode da abin da muka yi, dan shi wato godadde ne. Ana ganewa? To kaga wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, alqur'ani, suratu Zariyat. To sai a ce kenan da aka zo aka ce wato da mutum da aljani da dukkan talikai kowa don mu kaɗaita Allah da ibada ya yi mu, sai wani kawai je ya tsaya ya ce wannan ai magana fuqaha'u ne. A'a, ga aya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Alƙur'ani ce. To kaga fahimtar wannan ba da ka ba kenan. Wa muqtada zalika, abin da yake ya hukunta wannan, an yubayyana lahum almanhaj alladhi yasiruna alaihi fi ibadatihi. Jama'a, nace saboda me Allah ya halitta aljanu da mutane da sauran talikai? Amsar ita ce don mu kaɗaita shi da ibada. Tunda don mu kaɗaita shi da ibada ne, mu kuma mu san kowa ba, ba mu san komai ba sai ubangijin da ya yi mu. To kaga shine kuma zai ce mana to ga yanda za ku yi mun ibada, ba mu za mu ƙaga da kanmu ba. To saboda haka abinda wannan ya nuna hukuntawa, tunda don mu bauta Allah da ibada ya yi mu, to shine fa shi Allah an yi bayyana lahum, cewa ya bayyana wa su talikai alladhina manini almanhaja, hanya alladhi yasiruna alaihi, da za su yi tafiya a kai. Aikin Allah ne bayyana wa talikai hanyar da mu talikan za mu yi tafiya a kai fi ibadatihi, wajen bautar nan tasa da saboda ita ya halicci talikai. Hatta wato takuna ibadatun sahihatun, har yadda bautar ta Allah za ta zama bauta ce ingantacciya, muwafiqatun, wadda ta dace limuradihi, ga nufin shi Allah jalla wa'ala, wanda ya ɗaukaka, mai girma wanda ya ɗaukaka. To kaga shi zai mana bayanin yadda za mu yi, ko wani ne zai ƙaga? To wa qad fa'ala zalika, kuma tabba Allah yayi haka din, yayi haka. Eh, ta yaya? Fa ba'atha rusula, sai Allah ya aiko manzanni, alaihimus salatu wassalamu, amincin Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, su manzannin gaba ɗaya. Wa anzala alaihim alkutuba, sai Allah ya saukarwa da annaba manzanni littattafai, liyubayyinu linnasi, dan su annaba manzannin su yi bayanin hanyar da za mu bauta wa Allah ɗin nan linnasu, dan amfanin mutane duka, su bayyana mana hukumar lahi ta'ala, hukuncin Allah maɗaukakin sarki, fi kulli ma ya atuna wa ma ya zarun, ga duk abin da talikai za su zo da shi a ce sun yi ibada, da duk abin da za su bar shi dan Allah ya hana, a ce yin wannan aikin ibada ce dan Allah ne ya ce mu yi. Allah bai bar mu kara zuba ba, ya aiko manzanni masu koya mana yanda yake so mu yi. Ya saukar musu da littafin da yake kunshe da hukunce-hukuncen da yake so mu yi. Kuma ya hana mu wa'yansu abubuwa, kuma duk annabawa ne masu bayanin cewa Allah ya ce mu yi kaza, Allah ya ce kar mu yi kaza, kuma ga littafin da Allah ya ba mu mu zo mu faɗa. Kuma da mu da ku da za mu koya muku, su annabawa su gaya mana, duka mu bayan Allah ne, dokokin nasa za mu yi, shi ya saukar mana, ya zaɓe mu, ya nuna mana mu zo mu faɗa. Saboda haka ma ya tuna wa ma ya zaruna, da abin da talikai za su zo da shi su bi umarni, da abin da talikai za mu guje shi, duka dai mu bi umarni, mu bar abin da ya hana. Wa shari'atul islamiyyatu akhiru shara'i'i, shari'ar musulunci ita ce ta ƙarshen shari'o'i wanda ta nuna ga hanyar da Allah ya ce mu bi. To wannan shari'a ta musulunci da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi, to shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni. To tunda annabawan manzanni ya cika su da aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to abu fa ya cika, ba sauran wani a waje.
Dan wani ya zo ya kawo maka abin da babu Alƙur'ani, babu hadisi, to bid'a ce kuma ƙarya yake yi, ba haka Allah ya ce ba. Dan addinin ya cika tunda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Ran 9 wato ga wata na Dhulhajji, a shekarar da manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajjin ban kwana, Allah ya saukar da wannan aya da take cewa al-yawma, wannan yini na 9 ranar Arfa, akmaltu lakum dinakum, talikai duka na kammala muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, ta yanda yake neman wata ni'ima ta duniya da ta lahira, to na cika muku ni'ima ta, inji Allah. Dan ba ta wani, duka ta Allah ce. To in kuna da rabo, duk wanda yake da rabo, wa raditu lakumul islam dinan, na yardar muku da al-islam, musulunci, dina shine addini a gurin Allah. Da wai ka ji wai akan wannan ne har yanzu wai ana rigima. Wai maman da ya ce fa ya musulunta na kace masa musulmi, ka yarda da musulmi dan uwanka. Ya ce ya za zuwa da to an nafa wa kake gayawa? In dai mai wazi ne ya faɗa, to shi ba shi ya faɗa ba. Wa raditu lakumul islam dina, zancen waye? A wani littafi? Alqur'anul Karim, wanda yake la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Ba wani ne ya kaga ba, hatta annabawan saukar musu da wahayi Allah yayi, ba su suka tsara ba. Kun gani? Da in mutum ya zo zai faɗa da cewa al-islamu dinan ɗin nan, to ya san da wanda yake faɗa. Dan magana ta Allah ce, shi kuma Allah ba a iya faɗa da shi. Allahu la yuharab. Wa shari'atul islamiyyatu akhiru shara'i, ita ce ƙarshen shari'o'i. Ja'at ahkamuha, wanda hukumce-hukumcen shari'ar musuluncin sun zo mubayyanaton, a matsayin suna masu bayani, an zo da bayaninsu fil Qur'anil Karimi, a cikin littafin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma, eh. Wanne ne Alƙur'ani mai girma? Ce Alkitabul Khalid, littafi wanda yake dawwamamme, wanda baya ba za a ƙure shi ba. Ba dama Alƙur'ani ce ya zama tsohon yayi da kenan, yanzu ba shi ba ne. A'a, Khalid madawwami ne. To wannan bayanin ya zo ciki. Wa fi sunnatil mutahhara, bayanin yadda za mu bi hukumce-hukumcen musulunci ya zo a sunna ta manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam al-mutahhara, wacce Allah ya tsarkake ta gabarin kuskure. Duk abin da Annabi ya bayani ya fasara haka yake, ba ra'ayinsa ba ne, shi ma Allah ne ya zaɓe shi ya saukar masa, ya ba shi fahimta, ya wajabta mar isar da saƙon, kuma ya zo ya isar. To wannan sunna ta Annabi allati hiya wahayun thanin, ita ma wahayi ne na biyu. Wahayi na ɗaya Alƙur'ani, wahayi na biyu sunna. Kuma sunnarwa, sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya yake gabatar da sunnar tasa? Wani gurin sai ce Allah ya ce in ce muku kaza, da yake nufi kaza ne da kaza da kaza. To ga wahayin Alƙur'ani, ga bayanin daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani abun kuma sai ya aikata a aikace, ya nuna mana yadda ake nufi da ma'anar aya. Wani abun kuma sai sahabbansa su aikata a gabansa, yana raye, ja bakinsa ya yi shiru don sun yi daidai. Nuna yadda kuka yayi duk da aikin nan da ya yi da bayanin nan da ya yi Da yi da a gabansa da aka yi ya yadda ya shiru, to fasara Alƙur'ani ce. Saboda haka kar ka zo ka ce to ai Ƙur'ani ne, ai hadisi ne, ko kuma a'a ka ce ai wannan ai fiqihu ne, ai hadisi ne. Me yasa ka ce fiqihu? Baka yadda da fiqihun ba ne? Baka yadda da fiqihun ba, to Allah ne ya saukar da Alƙur'ani, ya yi bayani ga ayoyin da suka nuna a fahimci abin, ai aiki da wannan abin da aka fahimta. In ko kace za ka iya aiki da abin da kai ma kanka baka fahimta ba, baka son fiqihu, to fa baka da addini. Yawwa, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma in ka ce kai ɗan tatsine ne, ba ruwanka da hadisai, ko ɗaya ɗan tatsinan ne, ba ruwanka da fiqihu, to kai ɓacecce ne kenan. Domin in ka ce da Alƙur'ani zan yi aiki, to ga Alƙur'ani. Allah ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ya isar muku haka ne. Magana Allah ce, Allah sai ya ce wa ma yantiqu anil hawa, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya yin furici anil hawa a ce ai dan san zuciya yayi. Allah ce baya haka. To amma ai yayi aiki, kuma yayi magana, kuma an yi a gabansa ya tabbatar. To tunda baya furta abin da yake na son rai, to da aikin da yayi da abin da ya faɗa da abin da aka yi ya tabbatar, meye matsayinsu? Allah ce in huwa illa wahyuha, wannan duk ba wani abu ba ne face wahayi ne. Yuha da ake mar wahayi, wa yake mar? Allah. To kaga kaji wahayun thanin, sunna Annabi wahayi na biyu kuma, in ji wa? In ji Allah. In huwa illa wahyun yuha. Wanda da Annabi ya isar ko ya aikata ko aka yi ya tabbatar, ba wani abu ba ne ji Allah illa wahayin, face wahayi ne yuha da ake mar wahayi, wanda yake yin Allah ne, kuma Allah shi ya faɗi wannan magana. Wa kadhalika, yadda ka ji wancan bayani ya gabata, kuma haka yake, wato ma sabata, duk abin da yake ya tabbata min ɗariƙil ijma'i, ta hanyar cewa na tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, almajiransa sahabbai sun haɗu sun ce abin da wannan gurin yake faɗa bisa ga yadda Annabi ya karantar da mu kaza ne, duka mun yadda haka ne, mun fahimci haka. To wannan ma shari'a ce. Awil qiyasi, ko kuma suka ce a duk gabaki ɗaya yanzu wannan hukuncin ya za mu gane aya ce ta ce dalla dalla haka ko hadisi ne dalla dalla haka? Aka ce a'a, ai akwai wata hanya da ko hukuncin da ya gabata Alƙur'ani ko hadisi mu auna shi, in ya tafi daidai da wannan, to Allah ne ya ce, Annabi ne ya bayani, to gaya mun maganar ka a nan. To kaga ɗan tatsine yayi asara, wanne mai sukan hadisi da mai sukan fiqihu. A haukansa da jahilcinsa zato yake da hadisin da fiqihun ganin dama ce, alhali kuma ba haka ba. Saboda haka kazalika ma sabata min tariqil ijma'i aw al qiyasi, hanyar ijma'in malaman sahabbai da ƙiyasin da suka auna da ayar da hadisin suka ce ya wannan ga yadda yake, to haka ne shari'a ce. Sai ce fa innahuma, domin tabbasu biyun nan da kake ji, al-ijma'u wal qiyas ɗin nan, da ijma'i da qiyasi, duk biyun sabitani, kowane ɗaya ya tabbata, ɗaya biyu, su biyun sun tabbata bil kitabi, a littafin nan na Alƙur'ani mai girma, ijma'i da ƙiyasi sun tabbata. Was sunnati, al ijma'u wal qiyasu sun tabbata a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da ya yarda da Alƙur'ani to sai ya hada da al ijma'u wal qiyas, dan sun tabbata a cikin Alƙur'ani. Wanda duk ya yarda da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yarda da al ijma'u wal qiyas. Wa kullum minhuma, kuma kowane ɗaya daga al ijma'u wal qiyas ɗin nan, labudda ba makawa, min i'timadihi ala dalilin khasin fil mas'ala. Dole kowane ƙiyasi, kowane ijma'i sai ya dangana da wani dalili na Alƙur'ani, dalili na sunna, wanda ijma'in da ƙiyasin da nan suka dogara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To sai ku karanta ku ya ku. Gashi nan na baku minti 4, da wani abin da mutum bai gane ba sai ya tambaya. In Allah sa ni na sani sai in faɗa, in kuma ni ma sai na tambayo in je in tambayo. Allah ya ɗora mu akan daidai. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.